طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana cewa Alhamis muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 31 ga watan 5 shekara ta 2018. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anarsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa a wannan masallaci na sahaba a dukkan yammaci na wannan wata na Ramadan. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 63 cikin Suratu Nisa. A yau za mu dora kan aya ta 64 insha Allah. Akan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Allah ya ce ba mu yi wato ba mu aika da wani manzo ba face sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Wato ba mu aika shi ba sai dan a yi masa da'a bi iznillah, bi ma'ana bi amrillah. Walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma a ce lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka fastaghfirullah, sun zo wurinka suna neman Allah gafara ya gafarta musu, wastaghfara lahum rasul, kuma manzo ma ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun sami Allah wato mai yawan karɓar tuba ko mai yawan jin kai. Ana Allah sai ya karɓi tubansu inda ya tuban na gaskiya ne, kuma ya ji kansu ya gafarta musu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, Allah ya ce ba mu aika da wani manzo ba daga cikin dukkan manzanni da aka aika kenan tun kafin ka. Duk wani manzo da Allah ya aiko bai aiko shi ba kawai dan ya ta bayani ana jin shi. A'a, Allah ya aiko shi Domin mai liyu da'a bi iznillah, domin a yi masa da'a da izinin Allah. Shi yasa ya zama Allah ke cewa wa Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzo. Dan manzo cin gashin kan shi yake, kamar da muka bayani a baya. Dan ka bi Allah ka ki bin manzo, biyayya ka ga Allah ba za ta amfani ka ba. Dole sai ka bi manzo, shine abinda Allah ya aiko shi da shi na manzanci, ka yadda da wannan manzancin. Sannan abinda Allah ya umarni a yi masa na bauta, ka bauta masa bisa koyarwar shi wannan manzo ɗin. Wannan wajibi ne. Dukkan manzanni da aka aiko, ba aiko su kawai don su zama yan wato su ta bayani ana sauraron su ba. Shine Allah ya ce ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Wa ma aika da wani manzo ba, inji Allah, sai dan a yi masa da'a da umarnin Allah, shine bi idhnillahi. Walau annahum idh zalamu anfusahum. Surar a nan wurin ana bayanin munafukai. Su munafukai za su zo wurin manzo wani lokacin su masa ƙarya, kaza kaza, uzuri kaza ya hana su fita yaƙi. Haka dai ba su san duk abin da suke faɗi Allah ya sani. Uzurin na gaske ne, na ƙarya ne, Allah ya sani. Wannan shine abin da yake damun wasu cikin mutane, sai kaga suna kamar za su yi ma Allah wayo. To shi Allah masanin gaibi ne, masanin zuciya ne. Kai kafin ka kulla abin da za ka kulla, Allah ya sani. Mun karanta da kuwa baya cewa Allah ya san duk abin da zai faru a duniyar nan tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. A iliminsa na ƙudura da rubutun da alƙalamin ƙudura ya yi, to saninsa ya riga yi wannan rubutun. Duk abin da zai faru a duniyar nan kakaf, alƙalami na ƙudura ya rubuta shi kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. To shi kuma ilimin Allah ya riga rubutun, ya san duk abin da zai faru tun ma kafin a rubuta shi. To balle kuma faruwar abin. To kai sai ka zo ka ce za ka yi munafiki yadda yake, sai ya ce kamar zai ma Allah wayo. Sai su zo gaban manzo, za a fita yaƙi da su, za a fita, sai su noƙe. Sannan annabi na dawowa, su ne gaba gaba, su zo suna ba da kusurori na ƙarya. Shi ne Allah ke cewa walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma lokacin da suka zalunci kawunan su. Domin shi zunubi kullum zalunta kai, da'a ga Allah kuma wannan taimakon kai. Domin idan ka bi Allah ka bi manzo, abin da za ka samu na sakamako naka ne. Haka duk wanda ya saba ma Allah, ya ƙi bin Allah, ya saba ma manzo, sakamakon ƙin lai wato shi zai shafa. Shi yasa sai ka ji Allah na cewa kamar anan, walau annahum in zalamu anfusahum, ina ma lokacin da suka zalunci kansu, suka yi abin da ba daidai ba, to ina ma duk da hakan in sun yi hakan dai fastaghfirullah, so su wato su nemi Allah gafara. Shi Allah mai karɓar tuba ne, sai gafarta musu kuma zai ji kansu. In dai mai laifi ya laifi ya ja layi, Allah na tuba, ka gafarta man, ka yafe man, to Allah kuma zai gafarta man in dai ya cika sharuɗa na tuba, saboda shi Allah gafurun ne rahim. Sannan wastaghfara lahum rasul, shi kuma manzo shi ma sai nema musu gafara. Ka san rama irin ta manzo da tausayin shi, in ka zo ka ce maka addu'a, ya roƙa maka Allah ya yafe maka, sai ya roƙi Allah ya yafe. To da sun yi wannan abubuwa da suka yi laifin, suka zalunci kansu, sun zo tsakaninsu da Allah sun neme shi gafara, sannan sun zo wurin manzo shi kuma sun ce masa ka ne wato ka roƙi Allah ya gafarta mana ya manzo Allah. To ne ba zai ce a ku tashi ku tafi ku munafukai bane, a'a, sai roƙi Allah. Ka dubi ko shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ko annabi ya san halinsa, ya san munafiki ne, an gaya masa, amma ka duba yadda ya ta mu'amala da shi har lokacin da ya rasu. Annabi ne masa mu'amala, mu'amala irin ta yadda ya kamata ko yau kai da kowane irin munafiki, domin duk munafincin sa bai kai irin nashi ba. Amma ka annabi ya zauna da su, suna cutar da shi, shi kuma yana kyautata musu. To shine Allah ke cewa lawajadullaha tawwaban rahiman, da sun sami Allah tawwaban, bisigatul mubalaga kenan, tawwaban, shi Allah mai yawan karɓar tuba ne, Yanzu kai laifi ka tuba, shaidan ya sake fisgar ka kai ka tuba, zai karɓa. Ya sake fisgar ka kai, sai ya karɓi tuban. Rahima, mai jin kai ne shi Allah. Amma wannan kalmomi ba suna ba ka certificate ba ne da lasisin kai sako ka tuba, ka je ka sake yin sako ka tuba, ka sake yi ka tuba. Idan kai ta yi zuciyarka aka shafe abin da ke cikin ta na imani, Allah ba zai karɓa ba, kuma bai zama taubatan nasuhan ba kenan. Fala wa rabbika, mai Allah ya ce?
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fala wa rabbika. Allah yake wato cewa fala wa rabbika. Malaman tafsiri sun ta magana kan fala ɗin kamar ƙari ne, wa rabbika la rantsuwa kenan da Ubangijinka, ko wa rabbika, fala wa rabbika, ba sai na rantse da Ubangijinka ba, ko kuma rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka akan duk wani abu da ya faru tsakaninsu na saɓani, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zama su ji komai na kunci da damuwa ba a cikin zukatansu, mimma qadaita, na abin da ka yanke masu hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa. Wannan aya malaman tafsiri sun ta kawo sabubban saukata. Imam Bukhari cikin sahihinsa ya kawo hadisin wato ainihin Urwa, Allah ya ji kansa, kada yake cewa khasama Zubairu rajulan. A muka ce akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya cikin sahihinsa, hadisin Urwa yake cewa khasama Zubairu rajulan fi shuraijin min al-harra. Wata rana wani mutum ya ja in ja da Zubairu, wato Zubairu bin al-Awwam kenan, akan wurin shada, wato wurin gonakinsu da suke yi na noman rani zaka ce, ko kuma wurare lambu da suke yi. Kamar nan ka je Kadawa, inda ruwa ke bi ya ta wurin channel ɗinsa, wannan ya ba ya buɗe ya shiga ya cika gonar da sai rufe ya wuce, ya wuce ya ba wancan, shi ma ya cika, haka haka. Wannan a Madina suna da irin wannan gonakin na lambu da yadda suke noman dabino da sauransu. Wata rana sai rikici ya haɗa shi Zubairu da wani ba'ansari. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اسق يا زبير ثم أرسل الماء إلى جارك. Yanzu maimakon kai Zubairu, tun da gonarka ce ta farko, ka shayar da gonarka, sannan sai ka rufe kuma ya tafi zuwa gonar makwabcinka. Kun gane wannan? Faƙalar Ansari, wannan mutumin Madina da suke ɗan rikici kan wurin lambu, sai ce: "Ya Rasulallah, an kana Ibnu amatika?" A yanzu haka za ka ce sai ya sha da tashi sannan zan sha da tawa saboda ɗan gwaggon ka ne? Ya faɗa masu wannan. Fatalawwana wajha rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai fuska annabi sai ta kaɗa ki jawur, alamar ya yi fushi kenan, wannan magana ba ke daidai ba, domin kamar tuhuma shi yake da me da rashin adalci da kuma son kai, domin kamar ya goyi bayan ɗan uwansa kenan. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce: "Isqi ya Zubairu summa ihbisil ma'a hatta yarja ila al. Tun da haka ka bari, kai Zubairu, yanzu ka shayar da gonarka, sannan ka tsare ruwan har sai dukkan kwamamenka sun cika, har sai ya kai jikin garu na wannan gonar taka, sannan ka saki. A ƙa'ida na masu lambu, Shayar da abin gona kala biyu ne. Akwai shayarwa ta larura, ka buɗe ya ɗan cika ya cika kwama nan, sai kuma ka rufe wuce gaba. Akwai kuma ka'ida ta biyu, ya cika ko ina ya sha, ya wato ya sha tun ma inda wasu kwaruruwa su ma duk ruwan ya cika su. To kana iya haka sannan ka rufe ya tafi gaba. To tun da ka faɗi haka, kai ba an sare, kai yanzu Zubairu ka share gonar ka sai ta ƙoshi, in ma da wani kwari duka a gonar taka sai ya cika sannan ka bari ya wuce. Tunda in gonin ya cika ko ina ko ma ba a datse ba, shi ma ruwan zai wuce ko? To ka bari yanzu ko ina sai ya cika a gonar taka sannan. Abin da ya gaya masa kenan, kuna fahimta? Da ya faɗi wannan, summa arsala al-ma'a ila jari, wato summa arsilil ma'a ila jari, sannan sai ka saki ruwan ya tafi gonar makwabcinka. Wannan hukuncin da annabi kenan. To ana nan shine sai Allah sai ya saukar da wannan aya, fala wa rabbika. Ibn Kasir ya ce da ya tashi tafsirin sai ya ce yuqsimu ta'ala bi nafsihi al-karima al-muqaddasa, Allah ne ke rantsuwa da ransa mai tsarki, ransa mai girma, annahu la yu'minu ahadun hatta yahkuma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi jami'il umur. Wato ɗayan ku bai imani ba har sai ya hukunta manzo kan duk abin da ya faru na saɓani a tsakaninsu. Yanzu shi Zubairu rikicin da ya haɗa su ya kawo magana wurin manzo, annabi ya yi hukunci, shi kuma wancan kamar bai yarda ba. To Allah ya rantse da kanshi cewa bai imani ba kowaye har sai ya hukunta manzo akan wani saɓani da ya faru tsakaninsa da wani. Sannan fa ma hakama bihi fa huwa al-haqqu alladhi yajibu al-inqiyadu lahu batinan wa zahira. Kuma abin da duk annabi ya hukunci da shi, to shine ya zama wajibi a jawo a yadda da shi zahiri da baɗini. In an ce zahiri da baɗini, a zahiri ka yadda, a baɗini a zuciyarka ma ka yadda da hukuncin. Yanzu shi wancan ba an sare ana ja mashi kunne da ma duk wani wanda za a ce ga abin da Allah ya ce da manzo na hukunci, kai kuma ka ce a'a, to lallai ba kai imani ba, sai da Allah ya rantse wani sani ya fito wannan magana. Allah ya rantse da kanshi dan ka san magana babban ce. In aka ce ga hukuncin Allah ga na manzo, babu ja, sai dai a ce sami'na wa ata'na. Saboda ne bai imani ba kowaye ne akan abin da Allah da manzo suka yi hukunci har sai ka miƙa wuya miƙawa, an yadda da wannan hukuncin zahiran wa baɗinan. Bayan nan kuma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan ya zama ba su ji wani kunci da raɗaɗi da zugi da rashin damuwa ba a cikin zukatansu game da abin da ke yanke hukunci. Wani zai ce ya yarda da hukuncin Allah da na manzo, amma an yanke kuma sai riƙa jin a zuciyar shi kai shi fa kamar abin bai mai daidai ba. To shi ma sai ya zama babu wannan. In har za ka ji raɗaɗi da zugi da wani cewa kai hukuncin nan da aka ma bai maka ba, shi ma dai la bai imani ba. Kun ga maganar ashe babba ce kenan. Saboda haka shi yasa wajibi ne in aka ce mana ga hukuncin Allah mai da shi. Ƙarƙashin nan malamai da dama suke bayani yau irin halin da muke ciki a yau, rayuwar da muke ta yau, da kotunan da muke da su. Kamar a nan za a ce ma akwai kotu shari'a court ta musulunci, akwai kuma penal court ko can ka je za a ce sakin layi na kaza lokaci kaza kaza a yanke maka hukunci. Can kuma za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko Imamu Malik ya ce, mai Tuhufa ya ce kaza. To waɗannan kotuna ga sanan, kana musulmi ka tashi kai hukunci, ina za ka kai? Kila ka ce to ai shari'a ita ma shari'a court din tana da wani iyaka abin da ake da hukunci ko? Idan dai abin da ya shafi criminal case, irin su wani ya kashe wani, wani ya sara wani, wani ya zubar, duk waɗannan abubuwan na wani ya satan ma wani su yanke hannu suwaye duka, ita ma ba a ba ta dama ce ba. Ko an ba ta dama? Ba a ba ta ba. Kawai su rabon gado ne, su aure, Su saki, su waɗannan abubuwan su aka ba ta dama ta yi. Amma duk abin da ya shafi jini, wani ya kashe wani, ba ba ta dama ba ko? To duk da haka kai yanzu dai musulmi, ina ya kamata kenan ka kai hukuncin ka? Shari'a, inda za a ce Allah ya ce, annabi ya ce. To sannan waɗancan abubuwan da su kuma babu su, ba a yadda ba a yi hukunci da su a ƙasa. To kaga wannan ba laifin ka ba ne kenan, kai ka kai inda an tashi za a ce mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Idan ka kai wani wurin ba nan ba, to fa ka yi laifi. To akwai hukum abubuwa laifukan da ake cewa ita shari'a court ko kuma kotu ta magistrate ba ta da hurumin hukunci a kai. Amma abubuwa na mallaka, rikici ya haɗa ka da wani akan filinka ko gonarka ko wani gidanka, waye zai yanke hukuncin wannan fili na waye? Kotu ce ta higher court ko a'a kotu ce ta irin wannan kotuna namu ne yanki? Duka sai ka koma ka je za ka gaya abubuwan suke, sannan ka iya fahimta. Abinda mu muke magana a nan wurin, in aka ce ma ga hukuncin da yake wannan an ce Allah ne da manzansa suka yi, ga yadda yake a shari'a, wajibi ka yadda. Ko da bai maka daɗi ba a rai, wajibi ka miƙa wuya ka yadda ka sakankance. In kai musu, ayan nan za ta hau kanka. An fahimta da kyau? Kuma to kai hukuncin fa, wannan yana gaba, kila shi za mu ji shi. In ka tashi kai hukunci, ina za ka kai? Yanzu nan ana maganar yanke hukunci ne. In an yanke maka hukunci da Qur'ani da hadisi, wajibi ne ka yarda kuma ka miƙa wuya, kamar yadda Allah ya ce wa yusallimu taslima. Su miƙa wuya miƙawa, kar su yadda ya zama su ji wani raɗaɗi tattare da su. To shi wannan sahabi, kada ka ce to yana nan yana mai laifi, ai ya tuba, ya miƙa wuya, ya yarda. Ka san akwai wuraren da su yan Shi'a suke nema ina sahabi ya laifi, su ce ya saba ma manzo ya waye. Wannan sahabi ya tuba ne, ya yi abu, ya nemi gafara, kuma Allah ya gafarta mashi, tunda sahabi ne na manzo. An saukar da aya a kan shi, amma hukunci har yau har gobe yana nan. Duk wanda aka ce an kai hukunci wurin manzo yake hukunci, to wajibi ya yarda. An ban gane da kyau. Ya Allah ya ce:
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Barakallahu fik. A wancan aya inda wacce muka fara karantawa ɗin nan, cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Wannan wani tsokaci na so ya sai na manta. Wasu na kafa hujja da daidai ayan nan har yanzu har gobe, sai su ce in za ka tafi aikin hajji ko umra, sai su ce za su ba ka saƙo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a sai su ce a'a, in sun yi laifi din suna nema annabi ya gafarta masu. Wannan magana da aka faɗi inda Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma a ce da suka zalunci kawunan su suka yi laifi kenan, ja'uka, sun zo wurinka, fastaghfirullaha, sun nemi Allah gafara, sannan wastaghfara lahum rasulu, shi kuma manzo shi ma ya nema masu gafara, la wajadullaha tawwabar rahima, da sun sami Allah mai yawan karɓar tuba kuma mai yawan gafara. Wasu su kafa hujja da wannan ayar cewa har yau har gobe za ka iya zuwa Madina, ka je wurin manzo kenan, kuma in ka je sai ka fuskanci kabarinsa kana neman abin nan da shi, Sai su ce ai ga nan wurin Allah ya ce da a ce sun zo wurinka sun nemi Allah gafara kuma sun nemi kai ma ka gafarta ko? Wannan ba hujja ba ce. Malamai sun ce ba hujja ba ce. Don me? Annabi da yawa fati ba a ga sahabbai suna zuwa wurin kabarinsa. Wannan ana magana yana nan da ransa a gabansu. Wani in yi ba daidai ba ya zo wurin manzo ya nemi Allah gafara tsakanin shi da shi, sannan ya zo kuma ya nemi manzo ya masa addu'a dan Allah ya gafarta masa. Wannan da ransa kenan. Me yasa aka fahimci a yanzu ba za ka yi ba? Sahabbai bayan nan ba su riƙa zuwa wurin kabarin annabi suna haka ba. Tabi'ai ba ga suna zuwa ba. Atba irin su Imam Malik ba ga suna zuwa ba. Ashe kai ma yanzu in kai laifi tsakaninka da Allah za ka nemi gafara. An gane da kyau. In kuma ka kauce musulman manzo ka dawo kan ta, shikenan ka tuba, ka bar abin da kake wanda bai dace ba, shikenan Allah shine mai gafarta zunubai. An gane da kyau. Amma ba manzo ba shi ke gafarta laifin da kai ba. Ba dama wannan istighfari neman shi abin da ake nufi addu'a. Su zo wurin manzo ya masa addu'a ya nema masu gafara wurin Allah. To yanzu ya koma ga Allah, ba a ga haka ya ci gaba ba tsakankanin sahabbai. Ashe kenan a yanzu kai haka ba daidai ba ne. Ko kuma zan tafi aikin hajji ka ce ga saƙona da Allah ya isa man da gaisuwa wurin manzan Allah, sannan kuma a gaya mashi man addu'a kaza. Babu wannan. In dai salati ne daga nan kai mashi, daga nan yanzu masallacin sahaba kai mashi, Allah zai cishe shi. Eh, kuma Allah zai maka kai ma salati a mamadin wannan da kai mashi duk inda kake a duniya. Amma magana ka aika cewa kana aika da gaisuwarka ba sami wannan wurin magabata. Sannan kuma ka ce a'a annabi ya maka addu'a, wannan a zamanin da yake ne gaban sahabbai, domin aikin sahabbai ne daga baya ya tabbatar mana da haka. Ayoyin da malam ya karanto mana, Allah ke cewa walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, wato da a ce mun rubuta masu cewa ku kashe kawunan ku, aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fitar da kawunan ku daga gidajen ku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su aikata hakan ba sai yan kaɗan a cikin su. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da ma a ce sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da shi ya fi alkhairi a gare su, wa ashadda tathbitan, kuma da shi ya fi tsananin tabbatar da su akan daidai. Wa idan la atainahum min ladunna ajran azima, kuma da mun ba su, da mun zo musu da ladan su, wato min ladunna, daga gare mu insha Allah, ajran azima, lada mai girma. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya mai kakkiya. Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin wannan ayar, wato an aktharin nasi annahum law umiru bima hum murtakibunahu min al-manahi, ɗabi'an mutane da an umarce su da su aikata abubuwa da aka hane su, da cewa aka yi saye lama fa'alu, da ba su aikata ba. Ko ba ta mutane suke ba? Ɗabi'an mutane da abin da yau suke yin na saɓan da umarni daga Allah su za su ba za su yi ba, ba za su yi ba saboda umarni ne. Amma yanzu da hani ne, bari kuma su je su yi, saboda shaiɗan yana nan yana bibiyar ka, abin da Allah ya ce ka yi ka ƙi, abin da ya hane ka ya tunkuɗa ka je kai. Ba haka ake ba? Da aka zo ana bayanin masu kuɗi, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan sai ya riƙa maka alƙawarin na za ka talauci, za ka tsiyace, in kuma kana yawan sadaka kuɗin ka za su kare, sai ta maka alƙawari na tsiya. Amma kuma a gefe guda kuma wa ya'murukum fahsha, sai kuma ya riƙa umarnin ku da saƙo da alfasha. Idan inda za a ziga ka ne a ce wane sai wane, wane ɗan wani, ai a nan za a faɗe ka alhaji, sai ka dina ziga ka. Kai, a yawancin da can inda yake na Allah ne, kila an ce ba da 50,000, kila ka kawo 10, shikenan nan shaitan yana hana ka. Amma sai da za a faɗi sai ka ba da 500,000, sai ka ba da miliyan kaza, saboda duniya za ta ji nan za a faɗi. Shine wa ya'murukum bil fahsha, abubuwa na alfasha da nan ya ji sai ta zuga ku kuna yi.
To shine a nan irin wannan a nan Ibn Kasir yake faɗi nan ma haka da anna tabarahum ar-rajila ko kuma ar-raji'a majbulatun ala mukhalafati al-amr. Ɗabi'u na mutane shine yadda aka halicce su, an halicce su akan saba ma umarni. Wa hadha min ilmihi tabaraka wa ta'ala bima lam yakun. Wannan ilmin Allah kenan. A can abin da ma kan abu ya kasance Allah ya sani, au kana da abin da ya riga ya kasance din, fa kaifa kana yakunu, to kuma yaya abin da ya kasance ko kuma zai kasance? Abin da ya can bai ma bai faru ba Allah ya sani shi, da wanda ya faru ya sani, to haka ku balle kuma wanda yake nan gaba duk Allah ya sani kenan. Saboda haka wali hadha qala walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, da a ce mun rubuta masu, mun wajabta masu cewa yanzu abin da ake umartar ku da shi shine ku kashe kawunan. Umarni ne kawai ko a ɗauka takobi fifil fifil a je. Da haka aka ce a wurin min diyarikum, ko ku fita daga gidajen ku, ma fa'aluhu illa qalilan qalilun minhum, ba wanda zai aikata sai kaɗan, sai kowa ya zo ke kisa. Amma umarni ne, tunda Allah ya ce ku yi kuka yi mai za ba shi kenan ba sai aljanna. A ga umarni, amma da biya ɗan adam zai yi zai noke ƙi. Haka na ce yanzu kowa ya bar gidan shi kawai ku fita ku tafi kusan kari jejin Falgore. Shi ƙwace a yanzu gidan na ina zaune kuma a ce fita. Ɗabi'a ɗan adam zai ce min Allah ya ce ba za su ba sai kaɗan. Haka ɗabi'a ɗan adam in ya ce yi to zai tawaye. Idan kuma abin da aka ce kai to nan zai tinkara. Ba jan muka karanta ɗabi'a Yahudawa, kar ku yi aiki ranar Asabar, ku huta kawai, kar ku komai. Me wannan ba shi dai wuce a cewa mare maka ta rana, kar ka hasala komai, ka je kai ta bacci, ba kai laifi ba. Amma sai suka kirkiro aikin suka yi tunda an hana su. Wato ana so ana mana kullum abin da ake so an ce yi ka je kai kawai, ko da ka gane hikimar yin ko baka gane ba. Umarni ne, akwai lada, kuma sakamakon shi ita ce aljanna. Shi yasa sai Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi, da a ce su mutane suna aiki da abin da ake masu wa'azi da shi dalla dalla, ayoyi ga sunan, ku yi ku bari, waya ku wanda suka yi imani ga sakamakon kuwa aljanna, wanda suka yi kafirci ga wuta, ga kaza kaza. Da mutane suna aiki da wa'azin da ake gaya masu, lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a gare su, wa shadda tathbita, kuma da ya fi zama abin da ya fi tabbatar da su akan daidai. Wa idan la atainahum min ladunna ajran azima, Allah ya ce kuma da mun zake masu da ladan su mai girma. Sai in bawa yayi abin da Allah ya ce yayi, to Allah zai ba shi lada da ƙari. Ko ba ka muka karanta baya ba? Duk hasana ɗaya a baka 10, idan ma wani wurin a nan nan ka haka kai 700. Akwai abin da yi wannan? Da za a bi wa'azin da ake faɗi na wa'azi ana aiki da shi, to da Allah sai ya ba mutane lada lada mai yawa, kamar yadda ya faɗi a nan, wala hadainahum siratan mustaqim wa mustaqiman, kuma da sai mu shiryar da su hanya wacce take miƙaƙƙiya. Siratan mustaqiman, ɗan uwa, ita ce wannan da muke a cikin Fatiha. Kullum muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Siratal mustaqim ƙwaya ɗaya ce, ita ce wacce Allah ke faɗi can a cikin suratul An'am: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula wa tafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kaga siratal mustaqim ɗaya ce, babu wata. Ita kenan hanyar Allah, hanyar manzo, hanyar salihai shahidai, ita kenan hanyar na totar ko ba da take bida da gidan aljanna. Allah ka dora mu kanta. Allah ya ce mai gaba.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Na'am. Na ga bari mu sunan ko Allah ya ce man yuti Allah wa rasula, wanda duk ya bi Allah ya bi manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda muka yi ni'ima a kansu, minan nabiyina, na annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma madalla da waɗannan su zama su ne abokan zaman bawa. Zalika al-fadl min Allah, wannan falala ce daga Allah ya zama waɗannan su ne abokan zamanka. Ba aikin ka ne zai haɗa ka da su, sai dai falala daga Allah. Yasa Allah ya ce zalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya isa wato ya zan shine masanin abin da duke faruwa. Wa man yuti Allah wa rasula, kun ga abin da ake kullum neman mene, wato idan aka ce ga wani abu da za ka samu, to sai ka koma ka ga me ya sababin samu. Kun gane? Can aya da muka karanto cikin Fatiha yanzu, malamai suna ɗaukar wannan aya su fassara ta da aka ce ihdinas siratal mustaqima, ka shiryar da mu hanyar ko hanyar nan miƙaƙƙiya. Sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. To su waye Allah ya ni'ima a kansu? Sai aka fassara su anan, wa man yuti illaha wa rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzo, sai Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to suna tare da wanda Allah ya ni'ima a kansu. Su waye? Sai Allah ya fayyace dalla dalla, yace su ne minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Suna Allah ya nema a kansu. Kullum addu'a da muke kina, Allah ka shirye da mu hanya miƙaƙƙiya, hanyar wanda kai nema a kansu, a dunkule cikin Fatiha, wanda kai nema a kansu. To su waye Allah ya nema a kansu? Su ne wanda ya bi Allah ya bi manzo, wanda ko suke kan gaba. Fa nan wurin sai aka fayyace maka a can a Fatiha, kullum addu'a muke a dunkule, hanyar nan miƙaƙƙiya, hanyar wanda kai nema a kansu. To su waye ne? Sai Allah ya ce su ne wanda duk ya bi Allah ya bi manzo, wa man yuti Allah wa rasula. Abin da nake so mu gane, me ne zai sa ka zama tare da annabawa, tare da shahidai da siddiƙai da salihai? Shine da'a ga Allah da da'a da manzo. Kai nayi bari na bari, ita ake kira taqwa. At-taqwa imtithalu awamirillah wa ijtinabi nawahi. Abin da ake kira taqwa, ka bi abin da Allah ya ce sau da ƙafa, kuma ka nisanci hane-hanensa. In ka zama wannan siffar da aka gaya mana a nan, sai Allah ya ce masu wannan siffa za su zama tare da fa'ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, za su zama tare da wanda muke nema a kan su, minan nabiyina, na annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai. Annabawa wani mataki ne wanda ba a addu'a wajen neman shi, kamar da malamai suka ce. Ita nubuwa da risala zaɓi ne na Allah, shi ke zaɓin wanda ya so ya ba manzanci, ya ba annabta. Kun gane da kyau? Shi yasa yadda Allah ya zaɓi manzo a matsayin manzansa, Yahuda sai dai su yadda za su yi, hasadar da suke su yi, Allah shi ya zaɓa ya ba da dukkan manzanni, shi ya zaɓe su. Kun gane da kyau? Shi yasa babu, malamai suka ce zuba wani ba zai fito ce yana addu'a Allah ka bani annabta. Wannan malamai sun ce ta'addanci ne ƙarƙashin addu'a. Idan kana roƙon abin da an kulle shi, wannan ƙofar an kulle ta, babu sauran wani a yau wanda zai fito ya ce shi annabi ne, balle ya ce shi manzo ne a saurare. Wasu siddiƙin, siddiƙai su ne, siddiƙi shine wanda yake mai gaskiya ko mai yawan gaskata abin da annabi ya faɗi. A karan kansa an san shi da gaskiya, sannan kuma an san shi da yawan gaskata abin da manzo ya zo da shi.
Abubakar shine rakamul awwal a wannan babin. Malamai suka ce su siddiƙai suna kusa da annabawa, da akwai wani zai iya zama annabi bayan annabin, wato Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wa? Shine Abubakar, saboda shine siddiqi. Annabi ne ya raɗa masa wannan suna. Kun gane da kyau? To mataki ne babba, matakin da zaka zama mai gaskiya, kuma duk abin da annabi ya faɗi ka gaskata shi nan take, kamar yadda Abubakar yake, wato kamar yadda ɗabi'a ce ta Abubakar. Sannan a shuhada, shahidai su ne wanda suka yi rasa ransu a wajen fagen daga, wajen ɗaukaka kalmar Allah. Su ne shahidai suke da falala ta musamman wanda Allah ya ba su. Mun sha karanta wannan a wurare daban-daban, a nan na gaba da mun faɗaɗa ba. Sai salihai. Kalmar salihi shine wanda ya imani na ƙwarai sannan kuma yake ayyuka na ƙwarai, imani ingantacce. Allazina amanu wa amilu salihat, to su ne salihai. Allah ka saka mu cikin su, Allah ka saka mu cikin salihai. Waɗannan duka aka tattara aka nuna cewa wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzo, zai zama tare da su. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan su zama su ne rafiƙanka, abokan zamanka. Ibn Kasir ya ce da ake nufin abokan zama ba wai ba ku zauna ga annabi ga ka ba aljanna. A aljanna annabi ai daban, tana sama da ta kowa. Amma wannan matsayin da ka samu za a iya ziyartar juna tsakanin su shuhada da siddiƙai da salihai, za a riƙa ziyarar juna, amma kowane inda yake aljannarsa. Amma kasancewa ka bi Allah, ka bi manzo, za ka zama tare da wannan category ɗin na al'umma masu matsayi cikin al'umman manzo, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Allah ka saka mu ciki. Kullum addu'a da muke kenan, muke cikewa da cewa ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, ba hanya wanda Allah ya fushi da su ba, kuma ba hanya fatattu ba. Wanda Allah ya fushi da su su ne Yahudu, sun sani sun ki sani. Fatattu su ne Kiristoci, ko wasu akan bata suke, ba wani abu da suke sha kan shirya. Su wancan sun san gaskiya suka kita, shi yasa da dama Allah ya tsine musu wurare daban-daban. Wannan maganar cewa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim ya zo a cikin hadisi, duk da wasu na magana ingancin hadisin, wasu sun inganta shi, kuma suna ga akwai matsala a kai, inda suke cewa, wato inda aka ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ja'a rajulun min al-ansar ila rasulillah, wani mutum cikin Ansarawa ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam wa huwa mahzunun, ina cikin bakin ciki da damuwa. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ya fulan, mali araka mahzunan, ya na ganka cikin bakin ciki haka, cikin damuwa, me dame ka? Fa qala: ya nabi Allah, shay'un fakkartu fi, ya annabin Allah, wani abu nake tunani a cikin zuciyata. Fa qala, ya ce: ma huwa, menene shi? Qala, sai ce: nahnu naghdu alayka wa naruhu nanzuru ila wajhika wa nujalisuka wa gadan turfa'u ma'a nabiyyi. Yace yanzu ga mu tare da kai, mu zo wurinka mu da safe ko da maraice, muna kallon fuskan nan taka mai haske, muna zama tare da kai, amma wata rana ba za a waye gari turfa'u ma'a nabiyyi, za a ɗauke ka ka tafi ka zama tare da annabawa. Wala nasul ilaika, ba za mu ƙara saduwa da kai mu je inda kake ba. Muna ganewa? Falan yurda nabiyyu shay'an, annabi bai ba shi amsa komai, bai shiru. Fa ta Jibrilu bi hadhihi al-aya, sai zuwa can Jibrilu sai zo masa da wannan aya: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Fa ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa basharahu. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ai wanda ya bi Allah ya yi manzo, to irin waɗannan dukkan su suna tare da waɗanda Allah ya nema a kansu na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Kuna ganewa? Wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla da wannan su ne abokan zama. Sai annabi ya aika masa wannan sahabin, wannan ba ansaran, Sai ya zo annabi sai ya masa bishara. Ya masa bishara, me ce ce bishara? Bishara yana damuwa, kila annabi ya wafati shikenan kuma bai ƙara ganin manzo. Dan aljanna shi daban, shi kuma tashi daban. Sai ya nuna a'a, ai ga abin da Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Sai aka lissafo, kaga ashe kenan annabi tare da salihai za a riƙa samun duk annabi yana inda yake, su ma suna inda suke, amma za a riƙa samun ziyarar juna, za a riƙa samun ganin juna. Abin da ayat take nuna mana kenan, kuma wannan falala ce babba. An gane da kyau, a ce cewa ka sami dama za ka ga manzo zai ziyarce ka, za ka ziyarce shi gobe kiyama a gidan aljanna, ko da aljanna ka bata kai tashi baya abin farin ciki ne. Domin Allah ya ce zalika al-fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Ga Allah ya haɗa mutum abokan zaman sa wannan da aka lissafa, to falala ce. Aikin ka ba zai kai duk aikin da za ka yi ka iya cin masu Abubakar ba, sun riga sun tsere. Sai ake cewa wutsiyar ne kai nesa da ƙasa, sun ne tintin kau, amma falala ta Allah in ya so da ni da kai sai ka ga ya tara mu a gidan aljanna ana ziyartar juna. Yasa Allah ya ce zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya isa ya zan masanin duk abin da zai faru ga bayansa subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Na'am, Allah madaukake ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga taka tsantsan ɗinku, shiga taitayin ku dangane da kafirai, ku shiga shiri na musamman. Fanfiru subatin aw infiru jami'a, ku fita ko jama'a daban-daban, wato tawaga-tawaga, aw infiru jami'an, ko kuma ku fita jama'a a dunkule. Wa inna minkum laman la yubatti anna, daga cikin ku akwai wanda suke jinkiri an ce a fita. Wa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Wa in asabakum musibatun, idan wata musiba ta shafe ku, ku mu'minai da kuka fita yaƙi kenan, kala shi wancan wanda ya notan bai fita ba sai ya ce kada an'ama Allahu alayya, kai ni ba Allah ya man ya ɗan dogo, Allah ya man ni'ima, sai an yi gumurzu ban je ba, kaga na huta. Idh lam akun ma'ahum shahida, domin ban kasance halarce ba tare da su. Kaga kisan nan da ake da ni aka hada, kila saran nan da ake yi ma da an hada da ni. Wala in asabakum fadlun min Allah, idan wata falala kuma ta same ku daga Allah, kuka samu ganima, kuka ci nasara, nan kuma la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawaddatun, nan kuma sai ya zo yana nuna kamar ba wata wato ainihin soyayya da ta kasance tsakanin ku da shi. Ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma a ce na kasance tare da su yaƙin nan tunda an ci nasara an samo ganima, ya kai tona ina ni ma na zama tare da su, fa afuza fawzan azima, na sami rabo rabo mai girma. Wannan sura, wannan wurare ana yi ana sarkafa mana bayanin munafukai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'a su tun zamaninsa kuma har yau dai haka suke. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, khudhu hidrakum, Ibn Kasir yake cewa ya amuru Allah ta'ala ibadahu almu'minin bi akhdhi al-hadri min aduwwihim. Allah ne maɗaukaki ke umartar bayansa mu'minai da su shiri, su tanaji na musamman dangane da makiyansu, su ne kafirai. Wa hadha yastalzimu at-ta'abbub lahum bi i'dad al-aslihati wal adad. Wannan yana nuna kimtsi da shiri na makami da adadi mai yawa wanda za a tanada, shirin ko ta kwana. Shin su musulmi ba sa tsokana, su musulmi kullum suna shirin ko ta kwana ne don kare kansu da addinin su. To shine Allah ya ce khudhu hidrakum, ku yi shiri na ko ta kwana, saboda shi maki kullum in ya gaba ka da shiri to sai ya nemi cutar da kai. Wa tafsirul adadi bin nafiri fi sabilillahi, da yadda in fitar ta kama wani lokacin a fita subatan. Subatan shine ba a dunkule a tafi wata tawaga guda, a wata tawagar su fita sannan wasu daban, wasu daban, wasu daban. Shine nan Allah ke cewa fanfiru subatin, ku fita tawaga daban-daban, jama'a daban-daban, eh, jama'atan ba da jama'a, wa firqatan ba da furqa, wato firqa, wasu wato wasariya ba da sariya. Wa sabatu jam'u sabtin kenan, wa kad tajamma'a sabtu ko kuma tujma'u sabtu ala kabir. Idan za ku fita yaƙi wani lokacin cikin dabarun yaƙi ka ga kuma duk a fita gaba ɗaya, a tafi ayari ayari, jama'a jama'a. Wannan duk dabaru ne da Allah ya ba musulmai muminai na yaƙi yadda za su yi in ta kama tsakaninsu da makiya kafirai. Allah ya ce a ran firu jami'an, ko kuma wani lokacin ku fita tare kamar yadda aka fita yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka annabi yana kinaya in zai fita yaƙi, za a yi nan wajen gwarzo sai ya ce wajen wuce za mu, sai an fita a kewaye a kewaye sai a da a fita wajen gwarzon, saboda alharbu khud'a, yaƙi dan yaudara ne. An halatta a girba karya wajen yaƙi tsakanin yaƙin musulmi da arna kenan. Amma yaƙin Tabuka ƙarara annabi ya ba da labari za mu je Tabuka, ba wani sakaye sakaye, kuma a fito kowa ya ka abin da yake da shi, Tabuka za a ce. Ana ganewa ko haka Allah ya ba da wannan ba dan komai ba, saboda shi maki kullum idan ya ga ba ka da shiri to kullum sai riƙa neman ya tsokane ka, ya taba maka mutunci, kamar yadda ake fama tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba har a nan Najeriya. Dan ka je ka karanta tarihin rigingimu na musulunci ko kuma na addini a Najeriya, musamman a nan arewa, za ka ga galibi arna suke tsokana musulmi. Me ya ja? Saboda haka ake su ana cewa a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, mu zauna mai zaman lafiya, amma su har yanzu ba su yarda da wannan ba a aikace. Kullum za su ga sun auka musulmai, su musulmai sai dai su ta ƙoƙarin kare kansu. Wannan kila da an koma can tsari ne irin na musulunci, hakan da bata faru ba, domin ga tsari da Allah ya bayar. Allah ya ce wa inna minkum, lallai ku, ana nufin munafukai kenan, ba su musulmi ba ke nufin munafukai tunda suna nan cikin musulmai. Allah ya ce laman la yubaddi anna, akwai waɗanda suke nokewa, wanda suke jinkiri, an ce za a fita sai su ce wallahi aiki ya yawa, za a fita wallahi ban da lafiya, a iyali na ne kaza kaza, su ta nan nokewa. Haka ɗabi'a munafiki. Sai Allah ya ce fa yana asabatkum musibatun, da aka tafi yaƙin da kuka je sai wani abu na rashin jin daɗi ya same ku. An san rashin jin daɗi a yaƙi shine ko a ci ku da yaƙin a karkashe wasu. Wannan a wurin musulmi me suka yi? Shahada. Su ba wani rashin cin nasara ba ne. Dama shi yake in ma nasara wa in ma shahada ne, kowane nasara ne. Ko dai ku ci nasara ku sami ganima, kun kai masu musulunci su karɓa su shiga musulunci, shi ke naka ake so su miƙa wuya, ba shi ne farko ba. Ko kuma su ƙi su tawaye a kakkashe su dan a rage mugun iri a ban ƙasa, ko kuma a su su kashe ku ku yi shahada ku tafi aljanna. Akwai abin da ba nasara ba? Amma shi munafiki abin da yake kallo nasara a je a samu ganima, shi kenan, to ita ce nasara. Amma an je an kashe ku ko an raunata wasu, to wannan ita ce musiba. Fa yana sabarkum musibatun qala, sai ya ce kada an amanna alayya, an amanna alayya. Munafiki kenan. Ka gani kai ni na yi sa'a, ka ga shi yasa na noke noke wannan da ne ai kyau.
Kaga da kisan yanzu Uhudun nan da aka ji, ka san ba haka suke ba a Uhud? Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya janye wata runduna suka ki fita yaƙin Uhud. To da ba je ba, wajen mutum 70 suka yi shahada a Uhud. Sai suka riƙa cewa, ka gani, Allah ya yi mana arziki, da da mu aka haɗa. Su a wurin su arziki ne, ba su gane ka yi shahada a fagen yaƙi aljanna ne kai tsaye. Ba san wannan ba, sai su faɗi wannan. Saboda me? Iz lam akun ma'ahum shahida. Saboda ni da aka yi wancan Uhudu ba ni, ban je ba, ba ruwan. Har yanzu wannan na faruwa ko? Wala in asabakum fadlun min Allah, Allah ya ce idan wata falala ta same ku daga Allah, falala ita ce aka ciyo, aka ci nasara, musulunci ya ɗaukaka, musulunci ya cara, ko arna suka ja, aka ja daga, aka gwabza, aka karkashe su, aka kwaso ganima, aka kamo matan su ribatattu, aka samo falala, to nan fa kuma me zai faru? La yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawaddatun. Sai ga kuma ya zo kamar da can ba shi ne ake tare ba, sai kuma ya zo yana cewa ya laitani, kai cona, kuntu ma'ahum, ina ma na zama tare da su fitan nan da aka yi, sanda aka je Badar aka samo ganima, ko aka je Hunain aka samo ganima, aka je ina ne, sai kuma su riƙa ina ma da mu aka ce. Haka kai wato munafiki yake. Allah ya ce sai ya ce fa afuza fawzan azima, ni ma na sami rabo, rabo mai girma. Wannan kullum abin da ake so dan uwa ka zama kaifi guda. Wallahi ka gyara imanin ka, ka wasa shi, ka kaifafa shi, ka zama kullum kana tare da musulmi. Inda ya ce ma wannan abu shine imani, wannan aiki ne na musulunci, wannan su ne musulmi, to kai ƙoƙari ka zama tare da su a fili da zuci, da taimakonka, da zuciyarka, da hannunka, da komanka. Wannan ita ce sifa ta mu'mini. Amma duk sanda za a zo a ce ga musulunci, ga yadda za a ƙarfafa shi, ga yadda zai ɗaukaka, kana nan nokewa, kana ganin kai wayo za ka yi. Wallahi Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Yasa kullum shi Qur'ani abin da yake mana siffofi yake gaya mana da halaye. Ina gana ma an nuna man lokaci yayi ko? Sai mu tsaya nan. Abin da na karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da kuma na kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.